Sa makakina.
Alwahda Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahda Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahda Afirka TV.
Manzo Rasulu gatana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa a addinin Musulunci, barkanku da zuwa wannan channel namu Alwahda African TV. Yau mun zo da wani maudu'i da ko ba wani abu ne, maudu'i ne wanda mafi yawan jama'a suke mu'amala da shi. Shine saduwa da matanka a lokacin da take shayarwa kuma tana iya ɗaukan ciki. Menene mafita? Ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce ya yi niyan ya hana mutane su rinka saduwa da matansu idan suna da ciki, amma sai ya ga mutanen Habasha suna saduwa da matansu suna da ciki, ba abin da ke samun 'ya'yan. Da wannan abin da aka karantar da mu ko abin da za mu karanta a wannan hadisin shine akwai bambancin jini kenan. Wani zai iya ya sadu da matansa tana shayarwa, ba za ta ma yi cikin ba. Wani zai sadu da matansa tana shayarwa ta ɗauki cikin, amma babu abin da zai samu yaron. Wani kuma idan ya sadu da matansa tana shayarwa, yaron zai cutu ko ma ta ɗauki ciki, wanda ittifaki a likitocin duniya sun tabbatar da cewa nono na mai ciki kamar dahi ne, yana cutar da yaron da ake shayarwa. To idan ya tabbata wannan haka yake, kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ba mu iya haƙuri. Ko dai ta ɓangaren matan, ita ba za ta iya haƙuri a ce mijinta ya ƙaurace mata har shekara ɗaya da wani abu ta yayi yaro ba. Ko kuma ɓangaren mijin ba zai iya haƙuri ya shekara ɗaya bai sadu da matansa ba, kila ita kaɗai ne. To dole za a samu saduwan nan. Ya za a yi ya zama ba a cutar da yaron ba? To akwai hanyoyi da yawa. Hanyan kuwa na farko, ana amfani da lemun tsami. Idan mace ta samu lemun tsami, ta samu auduganta mai kyau, sai ta matsa lemun tsamin ta sa shi a auduga ta yi matsi da shi kafin awa 1 da jima'i. To duk maniyin da ya shiga ciki da nata maniyin da kuma maniyin mijin duk za su mutu, za su fito ne a matsayin matacce, ba zai samar da ɗa balantana ma har ta samu ciki ko ya bi jininta ta yadda har zai cutar da yaron idan mani yana cutar da yaron. Wannan yana taimakawa a wurin samun tazara na haihuwa. Kamar yadda muka sani, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fankihu wuludul wudud fa inni mukasir bikum yawmal qiyamah. Ku haihi mata, wato ku auri mata masu son ku, masu haihuwa, don in yawaitu na al'umma. Amma ana ne duk lokacin da mutum zai haihu ya haifi yara waɗanda zai iya masu tarbiya, ba ya tara yaran da ba zai iya masu tarbiya ba. Ashe kenan musulunci yana da wani mahanga, duk da mu yanzu muna so mu dubi mahanga ne na lafiyan ɗan adam. Hanya na biyu wanda yake yana da amfani matuƙa shine amfani da man gelo a lokacin da za a yi saduwan. Idan namiji zai sadu da matansa ya shafa man gelo, ita ma matan ta shafa man gelon, ta samu ɗan kaɗa kaɗan ta shafa. Duk ma ruwan da ya shiga a daidai wannan lokaci zai lalace, ba za ta samu ciki ba matukan suna wannan amfanin. To sai dai a shi wannan yana da fa'idodi guda uku. Na farko, yana maganin ashikul jin. Idan aljani ya auri mace, ko matan aure ne ko budurwa, yana saduwa da ita, in aka yi amfani da wannan zai maganinsa. Na biyu, idan mace tana fama da toilet infection, shi ma man gelo ɗin yakan taimaka ya magance shi. Idan mace tana fama da ƙuraje ko wani kansa na farji, shi ma wannan man gelon yakan taimaka ƙwarai da gaske.
Sai hanya na uku, dalbejiya, ko da wani sukan ce mashi a Turanci akan ce neem, a Larabci ma akan ce neem, ko a ce dogon yaro. Shi ma akan yi amfani da shi bayan mai gida ya sadu da matansa, ya ta samu rabin kofi, dama ta riga ta dafa ganyen darbejiyan ta ta sha. Zai wanke duka maniyin, kuma yakan taimaka ya wanke nononta, har ma ya ƙara mata ruwan nono. To sai lokacin da ta ga dama ta bari, sannan za ta iya haihuwa. Wannan irin tsari kamar tsari ne na family planning a Musulunci, ta yadda mace ba ta da wani cutuwa, saɓanin waɗansu tsarurruka da za ga in an tsara tana iya samun matsala a lafiyanta ko wani abu nata. To amma a irin wannan tsari da Musulunci ya duba, tun da Allah dama shine mahaliccin mutum, sai zan ba irin wannan cutuwa. Amfani da na'ana'a. Ana amfani da na'ana'a kafin mace ta fara al'ada da kwana 5, ta rinka shan na'ana'a, har ma cikin al'adan ta rinka shan na'ana'a, bayan al'adan da kwana 5 ta sha na'ana'a. Shi ma yakan taimaka ga mai goyo yadda za a samu tazara, ba za ta ɗauki ciki a daidai lokacin da take goyon ba har sai ta yaye. Hanya na gaba, akwai amfani da citta. Sannan amfani da citta da bakdanus, duka wayannan su ma idan ana shan su, in ya rage kwana 2 kafin a fara al'ada a fara sha, cikin al'adan ma a fara sha, yakan wanke mahaifan gaba ɗaya. Shi ma yakan taimaka mace ya zama ba ta samu ciki a lokacin da take shayarwa ba. Akan yi amfani da ganyen, wato 'ya'yan zurman, amma akwai bambancin jini kamar yadda bayaninmu ya gabata. Wata in ta sha ƙwaya uku tana iya yin wata 6 ba ta samu ciki ba. Wata kuma in ta sha ƙwaya uku, wata 3 tana iya ɗaukan ciki. To sai dai kuma in za a sha, ba a buƙatan a sha 'ya'yan zurman ya wuce ukun. In aka sha uku, to a bari sai bayan wata 3 a ƙara, ko kuma bayan wata 3 a ƙara. Ba za a ce to bari a sha guda huɗu ko biyar ba, sai ya zama kuma ya cutar, ba samu buƙatan da ake da shi ba. To ala halin, kada mu ɗauke maku lokaci, a takaicin dai takaitawa, wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idodin samun tazara na haihuwa, wanda yake akwai waɗansu sauran bayanai, sai dai wanda bai gane ba ko yana da buƙatan ƙarin bayani, ko kuma wa'yan abubuwan da muka faɗa ba za a iya samu a inda kuke ba, kuna iya tuntuɓar mu ta nambobin wayan mu domin mu gaya muku waɗansu hanyoyi wanda dama malaman Musulunci tun da Annabi ya yi wannan maganan, na so in hana ku yin gila, amma na ga suna yi, sai suka fara bincike. To wayan nan da suke yi, suke saduwa da matan nasu, me suke amfani da shi har ya kai 'ya'yan ba sa cutuwa? Kuma sun fitar mana da bincike masu ɗimbin yawa wanda zai taimaka ma al'umman musulmai idan aka fitar da shi. Da ku yaɗa wannan domin su al'umma su amfana, sannan a san akwai sauran binciken da akwai buƙata a ƙara yi a nan gaba. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.